In kyau ne, akwai waɗanda suka fi ni. Ko ba haka ba ne? In kwarkwasa ko wani abu na ya mace ne, akwai duk waɗanda suka fi ni.
Maryam Babban Yaro. A ina kika samu wannan sunan?
Har ka ban dariya. To, tunda tambaya kai, akwai amsarta. Wannan suna dai na samu ne a Prince Zango, wato kamfanin Adam A. Zango. Kuma fim ɗin shi ne, ni da shi ne kuma a cikin fim ɗin. To sunan fim ɗin Babban Yaro. To daga nan na samu laƙani, sai sunan fim ɗin ya bi ni, shine ake kira na Maryam Babban Yaro.
Masha Allahu. Masu kallo da yawa suna magana yanayin yadda kike gudanar da shirye-shiryenki. Alal misali, suna ba da misali da kaman kalamanki, muryarki, takunki, farinki da kuma sauran irin abubuwa waɗanda suke nuna cikakkiyar 'ya mace ga akwatunan talabijin. Menene sirrin waɗannan manya-manyan jigajigan siddabarin dakarun abubuwa da kika samu waɗanda ya bambanta ki da sauran mata?
To, wannan ai ina ga duk wani baiwa daga Allah ne, kuma kowace mace yau duk wacce muke sana'a da ita ba wacce ba za ta iya yin haka ba. Kuma kowace da irin baiwan da Allah ya mata, da irin kyan da Allah ya mata, da irin surar da Allah ya mata. Wannan ban san me zan iya cewa akai ba, sai dai in ce wannan Allah shi ya san dalilin da ya sa ya yi min wa'annan abubuwan, dan ba ni na ma kaina ko wayo na ba.
Ba kya zaton su ya sa masu shirya fina-finai suke rububin ki sa ki a fina-finai a koda yaushe sakamakon irin abubuwan da aka lafsata miki?
Masu sa ni a fim suke rububin sa ni a fim, kamar producers kenan?
Kwarai da gaske.
Eh to, ni dai a tunanina ba haka ba ne. Saboda in kyau ne, akwai waɗanda suka fi ni. Ko ba haka ba ne? In kwarkwasa ko wani abu na ya mace ne, akwai duk waɗanda suka fi ni. Ko ba haka ba? Dama in kafi wani, akwai wanda ya fi ka ko? To ni sai ina ganin kamar yanayin mu'amalarka da mutum shine yakan sa har ya yi tunanin bari ya saka a sana'arsa ko kuma bari ya yi sana'a da kai ko harka da kai. Yanayin kawai understanding da mutuncin da ke tsakaninka da mutum, da kuma ganin eh za ka cancanta a yi ya kira ka don da ka iya bashi abin da yake so. Ka san wasu za ka iya fim yanzu ka yi casting. Na san kana producing, za ka iya casting yarinya. To kaga yanayin labari, idan har bata maka shi kamar yadda labarin yake ba, kaga ta karya maka shi kenan. To kaga ba za ka so ka sata ba. To ni gani na a tunanin maybe haka suke tunani yasa suke kira na akan dalilin wa'annan abubuwan, ba wai akan wai kyau ko wani fari ko wani murya ko wani daɗin wani abu da sauransu ba ne.
Akwai misunderstanding din nake so in fassara miki.
Eh.
Rashin fahimta.
Eh, ba na son a mana rashin fahimta ko kuma a mana tunanin abin da ba haka ba ne a kanmu.
Gaskiya.
Yanzu na mata na gida da suke ganin kamar wai yanzu a ce mijinki yana neman wata daga cikinmu, ki yi tunanin kina tsoron wai kar ya kata don kar ta fitar da ke saboda abin da kika ga take a fim. Ai maybe wannan ba halinta ba ne da aka bata a fim ɗin. Ka gane, ba halin mutum ake bashi a fim ba. Dai kawai duk cikakken actor, kowane role aka bashi ya kamata ya yi shi ne yadda ya kamata. Amma kuma bai dace a ce kuma a ce don mijinki na neman yar fim ki yi tunanin ko za ta zo ta fitar da ke ko wani abu ba, tunda ita ma mace ce. Ko ba haka ba ne? In ta sa aka fitar da ke, ita ma za ta haifi ya mace, ita kuma wa zai aura mata? Ita aka sako mata ya, za ta ji daɗi tsakani da Allah?
Babu, gaskiya.
Ko ba haka ba ne? In dai har kika ci sa'a, sai dai kawai in dai kika san mijinki na neman yar fim, kar ki ji tsoro. Ba wai abin da muke a fim shine mace ta muke a reality, halin mu haka ba ne. Ba haka ba ne. Mutane ne suke misunderstanding din mu. Ka gane ko in ce disunderstanding ko waye dai, anyhow.
Ba ke rashin fahimtar a gane ku.
A gane maka manya.
Misunderstanding din nake so in fassara miki.
Eh.
Rashin fahimta.
Eh, ba na son a mana rashin fahimta ko kuma a mana tunanin abin da ba haka ba ne a kanmu.
Gaskiya ne. Kuma ku ga su masu faɗakarwa ne.
Yauwa.
Kuna faɗakarwa akan matsaloli irin wannan, musamman ma na fama da rashin auren nan da ake fama.
Sosai ma.
To amma kuma da yawa idan kun yi auren kuma sai ka ga an ɗan kan lokaci kaɗan kuma sai a gan ku kun fito. Me isa faɗakarwar ne ku ba ta?
Ina da son abin duniya.
To.
Da kuma jin daɗi.
Da jin daɗi.
Eh, shi kuma Ali Nuhu bai son ya nuna min shi mai kuɗi ne, sai ya nuna min shi talaka ne.
Da wani fim kika fara faɗakarwa?
To, akwai wani fim wai shi Ragowar Yaƙi.
To, ragowa ma. Ba ma cikakken yaƙin ba, ragowa.
Eh, ragowar.
Eh.
Ai lokacin an yi yaƙin Jos na farko ma bai daɗe ba kenan ina ga.
Fim ɗin yana da alaƙa da haɗa hatsaniyar da aka samu daga?
Bai da halaka. Kawai dai sunan fim ɗin kenan. Da yake dai ɗan rikici ake yi, to lakanin fim ɗin kenan da ni da Ali Nuhu, farkon fim ɗin da na fara kenan.
Da shi kika fara?
Eh.
Wace rawa kika taka a ciki?
To, a ciki dai zan ce ni na fito kwaɗayayya ce gaskiya.
Kwaɗayayya.
Ina da son abin duniya da kuma jin daɗi.
Da jin daɗi.
Eh, shi kuma Ali Nuhu bai son ya nuna min shi mai kuɗi ne, sai ya nuna min shi talaka ne, sai ya ba Al'amin Buhari kuɗi, sai shi ya zo a mai kuɗin don ya gane irin son da nake masa.
Ya kuka fara da kika je gaban na'urar ɗaukan hoto, ya kika ganta, ta miki kwarjini a'a ko kuma an ɗan samu wani mushkila ta wani ɓangare?
Gaskiya bata mun kwarjini ba, kuma ba a samu miskila ba ko kaɗan.
Ita?
Daga ita har daga ni a matsayina na sabuwar zuwa. To ai ka san wannan wajibi ne.
Wanne ne daga ciki wajibi?
Saboda me? Fim ɗin nan da muke yi, abin da muke yi shi muke so mutanen duniya su gani don su gane wanda ba daidai ba da wanda daidai ne.
Yau wannan ɓangaren faɗakarwa kenan.
Faɗakarwa kenan, ka gane ko? To kai kuma yanayin rayuwarka, tunda kai faɗakarwa kake, ya kamata kai ma personal life ɗinka ka kasance a ce an ganka a yanda ake ganinka a fim ɗin a matsayin mai faɗakarwa.
Kamar yaya kenan?
Kamar yanzu fim faɗakarwa muke yi, ko ba haka ba ne? Yanzu in zo in a ce ina tafiya da
Wai saboda alaƙar ki da waɗancan karatu da kika yi na baya na harkar kuɗaɗe da cinikayya.
Kuɗaɗe na school fees?
A'a, na karatu da kika yi na takardu da kika tara, Kika ki diploma akan accounting, wannan kin zo kin yi banking and finance, ga kuma wata harka nan faca kam da kika ga harka ce ta kuɗi da ake yi, ana samu kuma ana baku kuɗaɗe.
Oh. da na bibbiya na tara. To dai gaskiya yanzu dai zan ce a Open University dai na san harkar business da nake kawai na an ban office ina cafe na registration ma new student da wasu abubuwa. Abin da nake yanzu kenan bayan wannan sana'a, sai kuma dan salon, dan saro kaya a bayar a siyar, shi kenan.
Jarin da makasudin jarin, kin zuba wasu jari a industry ne ko kuma a'a kawai karɓan kuɗaɗen da kike ake biyan ki na aiki kike kina zuwa kina saka su a wasu gurare ne?
Gaskiya ba ni da abin da ya fi mun fim.
A yanzu?
Sana'ata a yanzu. Saboda duk halin da na ga kaina a ciki daga lokacin da na fara tunanin bari ni ma in taya su faɗakarwa, duk abin da nake ciki a yanzu, ko na samu, ko ɗaukaka, ko kuɗi, ko wani abu, duk sanadiyar sana'ata. A Jos accounting ne.
Masha.
Da na dawo poly shi ma sai na sake yin accounting. Kafin HND sai na koma banking and finance.
Duk ɓangaren hada-hadar kuɗaɗe dai kike.
To da na koma yanzu kuma digiri na National Open University, still accounting na karɓa.
Babban magana.
To dai na kusa tafiya bautan ƙasa na insha Allah, kafin sai in yi harin gaban da kake faɗa, shi masters din.
Wannan za a iya danganta alaƙa ce ta soyayya da kike da ita da hada-hadar kuɗi, ko kuma a'a ra'ayi ne kike don ganin cewa abin yana dacewa, can accounting, nan accounting, nan banking and finance da wasu abubuwa?
Eh to, ka san kowa da irin ra'ayinsa da kuma irin gidan da ya tashi. Ko ba haka ba ne? Ka san iyaye su suke ma yaro foundation na karatu tun daga farko.
Kin tashi gidan da ake hada-hada da kuɗaɗe ne ko ƙananan masana'antu, tun daga cinikayya, daga ƙanana, daga tushe, koya?
Gidan kuma na fi buƙatar digiri a rayuwata gaskiya.
Gaskiya.
Saboda ni HND ba na ganin ƙarfinta ya kai digiri.
Yanayin karatu fa?
To, karatu dai farko na fara, bara a zo daga secondary school kar abin yayi yawa ko?
Ai gwara a fara tun Eh.
Au, daga tun daga farko? To shikenan. Na fara nursery school ɗina a Hassan Memorial a Jos a Gangare.
Masha Allah.
Sannan na zo na yi LGEA Gangare Primary School. Sannan na zo na yi secondary school ɗina a Bauchi Road College of Islamic Studies.
Masha Masha Allah.
Kafin na zo na yi university, na yi diploma na a University of Jos.
Masha Allah.
Sannan sai na ta neman admission degree, ban samu ba for 3 years. Kaga na asaran 3 years a zaune.
An yi zaman banza kenan.
Ya ci da na gama digirin kenan.
Gaskiya ne, ya kusa, amma dai in ana zaune lafiya kenan ba.
Da yanzu yin digiri akan ɗau shekaru kafin a kammala banda al'amuran.
Kuma gaskiya ne? Eh, to ai wannan diploma ne. Na nemi digirin ban samu ba a shekara 3. To sai dai baba na ya tura ni na nema Federal Polytechnic Bauchi. Sai na je, sai na sake daga diploma still na maimaita kafin na sake shiga HND. Kafin yanzu na gama. Sannan ni kuma na fi buƙatar digiri a rayuwata gaskiya. Saboda ni HND ba na ganin ƙarfinta ya kai digiri.
To ai digirin ma yanzu yanayin yadda al'amura suka kasance, an wuce wannan gurin, ana tunanin masters da sauransu
A ni yadda na ɗauka. Eh, to ai ni a daidai inda nake ne ake kake so ka ji abubuwan da nake, ko ba haka bane?
Kwarai da gaske.
Yau wato yanzu na koma National Open University na Bauchi, yanzu already a nan nake.
A nan.